Zai zo wallahi, kaka damu. Baka da matsala. Kawai ka jira shi. To fa, yayin da ake ta jita-jitar cewa an kama shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya Bello Turji Kacalla, wasu al'ummar ƙasa suna neman yin bore a dangane da cewa ba su yarda da sahihancin wannan lamari ba. Yadda waɗansu suke ganin cewa Bello Turji Kacalla da ake cewa an kama kawai zance ne in ji magana. Babu wani kama Bello Turji Kacalla da aka yi a cikin ƙasar ta Najeriya. Bello Turji Kacalla ko yanzu idan aka je dajin da yake a cikin Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, sai an samu Bello Turji Kacalla. Lalle babu shakka wannan magana dai da suke yi lalle ya danganta da cewa Bello Turji Kacallan to aljani ne. Dan dai ba aljani ba, babu mutumin da za a ce duka dajika idan an je za a gansa. Lalle babu shakka Bello Turji Kacalla mun samu kanmu sanarwa wanda muka tabbatar da cewa sanarwar ingantacciya ce sannan kuma sahihiya ce. Yadda muka samu wani audio wanda yake nuna cewa Bello Turji Kacalla an riga da an carafke shi, wanda bayan da ya daɗe yana yaƙar mutane, in kuma bayan da ya daɗe yana cin amanar ƙasa Najeriya, to sai dai kuma an kasa gane gaskiya al'amarin. Yau da ba tun yau ba, ba tun jiya ba, ba tun shekaran jiya ba, ba tun shekaran jiya waccan ba, ake ta yaɗa labarai, ake ta cewa Bello Turji ya rasu, Bello Turji yana nan, Bello Turji ya rasu, Bello Turji yana nan. Tun a shekarun baya Bello Turji an daɗe ana kashe Bello Turji, amma kuma za a ga Bello Turji bai mutu ba. To a yau dai an ce an kama Bello Turji, dai kuma wannan ya zo da sabon samfurin da za a iya yarda da shi, tunda dai har akwai wani ɗaɗɗaukar sauti na audio wanda yake tabbatar da cewa Bello Turji fa an riga da an kama shi, wanda jami'an tsaro ne guda biyu suke tattaunawa a tsakaninsu, wanda ya ba shi tabbacin cewa eh, an kama Bello Turji a dajin Zamfara, wanda ya tabbatar da cewa sun so a ce su ne ma suka kama Bello Turji da ya gane shayarwa ne. Su dai kuma a cikin irin maganar da ake a bidiyon ya tabbatar da cewa odiyon ya tabbatar da cewa shi wanda ake magana da shi, shi ma kamar ɗan Fulani ne. Wannan ake ganin cewa kamar haɗawa aka yi aka ƙirƙira domin a kaudar da hankalin mutane daga kan Bello Turjin da irin harin da su kansu sojojin Najeriya suka kai masa. Muna tunanin haka ɗin ne yake faruwa, mu tabbatar da sahihancin al'amarin ba, wanda waɗansu mutanen ne suka fara gano haka, duba da cewa ai muryar ɗan Fulani aka ji a dangane da bidiyon da aka ji ana cewa an kashe Bello Turji, ba a kashe ba, har yake cewa a an kama Bello Turji, kuma ya ba da tabbacin an kama Bello Turji a wayewar garin yau ɗin nan, wanda ya tabbatar da cewa ya so a ce su ne ma nan aka samu aka ba wa Bello Turjin nan da ya gane shayi ruwa ne, wanda kuma su dukansu ana ganin cewa jami'an tsaro ne, wanda kuma ya ba da labarin yadda aka yi aka kama Bello Turjin. Ya ce bayan da aka samu kamar sati ɗaya da buɗe mai wuta da aka yi da kuma iyalan gidansa, wato dai da kuma su kansu ahalinsa. Ahalinsa, an ce ahalinsa ana nufin kwamandojinsa na yaƙi wanda yake tare da su, inda ya tabbatar da cewa su kansu ya kasance an buɗe masu wuta a tare da Bello Turjin, wanda kuma har ta kai ta kawo Bello Turjin ya tsallake, wanda ake tunanin cewa an harbai ko ba a harbai ba. To a yanzu haka dai a daidai inda Bello Turji yake jinyar wannan raunin nasa da aka ji masa, daidai lokacin ne aka kama shi, wanda ya tabbatar da cewa a daidai lokacin ne aka kama shi kuma har aka tafi da shi. Jami'an sojojin Najeriya suka zankwaɗi ƙeyarsa, amma kuma shi kansa shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya tabbatar da cewa ba za su taɓa ɗaga wa Bello Turjin ƙafa ba. Lallai babu shakka in dai suka ɗaga wa Bello Turjin ƙafa, ya kasance Bello Turjin ma tsoron shi suke ji. Dai kuma ai Christopher Musa ya fitar da wata sanarwa a 'yan kwanakin nan shekaran jiya, wanda ya tabbatar da cewa Bello Turji ya fito ya ce shi kansa sulhu yake nema a dangane da abin da ya shafi ƙasa Najeriya, kuma sannan yana so ya miƙa wuya a dangane da irin wannan hari da aka kai mai. Ya tabbatar da cewa ya galabaita kuma ya sha wahala, yasa yake buƙatar sulhu a dangane da sojojin ƙasa Najeriya. Christopher Musa da kansa shine ya bayyana haka, nan kuma har ya nemi shawara ga su kansu al'ummar ƙasa Najeriya akan za a yafe wa Bello Turji ko kuma dai za a ɗauki mataki irin wanda ya dace kamar yadda ake ɗauka a wajen 'yan ta'adda masu aikata ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya, duk wanda ya ta'addancin, wanda dai mutane suke ta ba da shawarwari iri daban-daban. Sai kuma a yanzu haka wai sai aka ji an ce an kama Bello Turji. To ai kaga nan ma akwai ayar tambaya. Kuma tun lokacin da aka ce an farmaki Bello Turji, Bello Turji bai saki wani bidiyo wanda yake nuna cewa yana neman yafiya ba. To shi Christopher Musa ta ina ya samu masaniyar cewa Bello Turji yana neman yafiya? Shugaban sojojin Najeriya kenan.
To idan haka ne, Christopher Musa ta ina ne ya sake samun sakonsa na biyu da ya ce Bello Turji ya ce yana shirin miƙa wuya? To a ina ne ya samu? Tunda dai Bello Turji shi bai fito ya nuna cewa ga inda yake ba. Wani ɗan ta'adda bai fito ya ce Bello Turji na raye ba. Wani ɗan ta'adda bai kai wa Christopher Musa masaniya ba. To masaniyar sirri kenan aka kai wa shugaban sojojin Najeriya? Menene abin da yake faruwa? Lallai akwai lauje cikin naɗi idan dai har hakan ya faru. To idan kuma aka ce hakan ya faru, sai aka zo aka ce kuma an kamo Bello Turji, sojojin Najeriya sun ci gaba da bibiyarsa an kamo shi. To dama can ashe an san inda Bello Turjin yake, tunda dai cewa aka yi ya faɗa daji ba a san inda yake ba. Sai dai kuma tunda an ce wai a raunana aka kamo shi, ya kasance tunda yana da rauni ya daina tafiye-tafiye kenan, ya koma dajin Zamfara, ya koma dajin Sokoto, ya koma dajin Katsina, duk da dama a dajin Zamfaran aka ce an kama shi. Tambayoyi ne bala adadin waɗanda suke yada jita-jita akan cewa an kama Bello Turji. Shin wai menene gaskiyar lamari ne? Yaya za a riƙa samun labarai irin na gaskiya? Yaya za a riƙa yada labarai irin na gaskiya? Saboda an gano cewa mutane ga abin da suka ta'allaka da shi a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasa Najeriya. Sun fi kallon Bello Turji a matsayin ɗan ta'adda, kuma sun fi kallon cewa suna so a kawo masu ƙarshen Bello Turji. Shi yasa ake ta cewa Bello Turji kaza, Bello Turji kaza, an yi kaza a lokaci kaza, an yi kaza, Bello Turji ya sha da ƙyar, Bello Turji ya sha da ƙafarsa, Bello Turji sojojin Najeriya sun kai masa hari. Wayannan labarai su ne labaran da aka fitarwa a 'yan wayannan lokuta dangane da kan shi kansu shahararren ɗan ta'addan. Su dai kuma a yanzu za a iya samun sahihan labaran ne idan dai har an koma tsabtace irin social mediyoyin da ake amfani da su, duba da yanayin yadda ya kasance wasu kawai suna yin ra'ayin kansu ne ba tare da samo tushen labari ba. Ana bibiyar ra'ayin kai kawai, a je a ɗora labari a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, kawai don a sami viewers, a sami followers, a sami subscribers. To muna ba da shawara akan cewa duk abin da za a yi a riƙa yin sa na gaskiya. Amma a daidai wannan lokaci, in dai ba haɗi ba ne, ni da kaina na ji odiyon yanda ake cewa gashi gashi an kama Bello Turji, kuma wanda ya tabbatar da cewa su kansu waɗanda suke wannan odiyo ba su san cewa ana ɗaukar su ba, wanda lalle wannan lamari ya zamo cewa akwai babban nasara kenan a dangane da sojojin Najeriya idan sun ce sun kama Bello Turji. Ba za a ce ba a ji daɗi ba, dole za a yi farin ciki, saboda Bello Turji ai mutum ne wanda ya daɗe yana cutar 'yan ƙasa Najeriya, kuma mutum ne wanda ita kanta al'ummar ƙasa Najeriya ta daɗe tana nema. Don haka dole za a yi farin ciki kuma za a yi murna a dangane da idan aka fitar da sanarwar cewa ga wani lamari da ya sa ko wani yanayi da ya sa aka kama shi. Dole za a yi farin ciki da murna, sannan kuma dole za a yi alhamdulillah, saboda yanayin yadda shi kansa Bello Turjin yake cika bakin ba wanda ya isa ya kama shi. To idan kuma aka ce an kama shin a yanzu, menene abin da zai ce da al'ummar ƙasa Najeriya? Kaga kenan ya zamo maƙaryaci, sirrin sa da yake takama da shi ya balle. Dai fa idan ma ban manta ba, a lokacin da aka kai wa Bello Turji hari fa mun ji waɗansu masanoyi suna sanar da cewa wai Bello Turji abin dariya, wai Bello Turji ya koma wajen malamansa ne domin ya je ya ƙaro tsumi, duba da yanayin yadda sojojin Najeriya suka tarfan masa, ya tabbata da cewa duk waɗansu shirye-shirye nasa sun karye, tsaron jikinsa babu, komai babu, shi yasa zai koma ya je ya ƙaro shiri domin ya zo ya tankari sojojin Najeriya. Kai ka ji dan Allah, abin kamar wasan yara. Maganganu dai da dama ana ta furta su a dangane da ɗan ta'addan tun kwanakin baya kawo yanzu ba a daina ba, musamman yanzu da aka samu tabbacin cewa an kai wa Bello Turjin hari. Za ka ga ana ta surukate akan cewa gashi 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 gashi. Ba lalle ba ne idan an ce da kai abu 10 ya faru kuma abu 9 ya faru, abu ɗaya ya faru a cikin guda 10 nan, za ka ga duk abu 9 ƙarya ne, abu ɗayan ne gaskiya. Wani lokacin duka abun 10 ma za a ga ƙarya ne. To mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ka sa mu dace, amma da abin da muka ji da shi muke zo muku masu sauraron mu ne da kullum. Wannan mu muke so muke fata kuma mu ce ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin samun sashi har labarai a tare da mu din. Muna godiya a bisa yanayin yadda kuke ɗawainiya da mu, mu kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ci gaba da binciko muku labaran gaskiya a cikin wannan tasha ta mai inganci, Kannywood One TV. Kannywood One TV taku ce masu sauraron mu ne da kullum. Comment ɗinku da subscribers ɗinku da liking ɗinku shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran a koda yaushe.